Shi ma'aiki sallallahu alaihi sallama ɗabi'o'i nashi baya ƙarya. Don ita ƙarya cikin zunubai, don haka ba a sanya ta wadda cikin za'awa haddi ba, kamar su sata, su zina. Ita sai sakamakon sai Allah. To manzo Allah bai ƙarya, sadiqul masaduqu ne. To so ake in ka je ma wurin wanda ka zo da ɗabi'ar da kar ka yi ƙarya, kamar yadda aka ce maka manzo Allah bai ƙarya, manzo Allah bai sata, hasha wa kalla. Kai ma ka ɗauki wannan ɗabi'a. Manzo Allah ba shi fasikanci, astaghfirullah, astaghfirullah, kai ma ka ɗibi yanto da wannan. Manzo Allah wai ba bugu ba ko zagi, bai taɓa bugun wani ba, bai ta koran da aka karya haƙoransa Uhudu, Jibrilu ya so a yi sakayya nan take, zai ce ma Allah, Allah ka yi musu gafara, ba su san ni ba ne. Kaga babban yahiya kenan, kenan ya yahi, ba su san ni ba, a yahe musu. To manzo Allah yahiya yake duk abin da aka yi mashi. To mun ma mu ɗabi'antu da wannan. Manzo Allah bai taba ya a kashe rai ba, ba da haƙƙi ba. Kai akwai cikin ma bayan Allah a wanda ya ce ni a rayuwata ko zakara ban taɓa yanka ba saboda tausayi. In za a yanka dabba sai ya lulluɓe idon sakar ya gani, tsananin tausayi. Amma wata ran da wata magana ta kama ya ce in an zo mani da wanda ya saki matar shi saki uku kuma ya maida ta, shi wannan dan kishin shari'a Allah ina iya yanka shi. Yanzu aure nawa? Ko kwanaki na an zo mani da tun daga kwada aure ya ratso nan ya hannan ne ce auren da ya ratso nan matacce ne, ku koma wannan da auren ku can kwado, ba ruwa na da wannan auren. Ana bucaniya da aure butsun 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 a ce mai rai ne kai. An yi wa alkali don hikima, duk shari'a in an kawo mace in ta miji da mata ce sai raba auren. Ka ci mala ya kake haka? Ya ce auren kirki yana cikin ɗaki can zaune zamanai an lulluɓe shi. Din kaga aure ya je nan ya je nan ya je nan, matacce ne a da kashe shi. Muna kira ga jama'a ɗauki afuwa da taimako. Da manzo Allah mai taimakon gajiyayyu ne. Hatta an zo neman gudunmuwa taimako wurinsa yakan ce a rubuta bashi. Ladda wadata ta zo ya ce aika ma wani ya zo ya amshi bashin da yake bina. Ba wani abu ya saye ba, alkawali yana zai taimaka mai. Muna kira a riƙa taimako. Kuma lokaci ya zo ƙofa buɗe, aljanna yanzu tallata ake a saye ta, ga wurin saida ta nan tana ta yawo. Sai ka iska mutum nuna in zauna nan zamani kamar an turke ni, wani ya zo ya ce yau bai ci ba, bai karya ba, bai yi komai ba, haka ma zan yi kwalla. In ka karyata auna da kanka ka gani, gidanka ana ci ɗaya biyu uku a wuni ba a yi, duk an ɗan lallage an yi kwaskwarima saboda abin ya isa. Kaɗan ba ta isa, tun da kaɗan ba ta isa, to wanda bai da shi ya zai sa kan shi. Da Allah mutane a riƙa taimako, a riƙa tausayawa. Wani malami cikin yayi wata kasida yake cewa mai korar bako wata ra annabi zai kora. In kana korar wannan ƙarya suke kwarto, wata mai gaskiyar zaka kora, mai ƙaryar ba shi can shi da ƙaryar shi. Taimake ni kaza kaza, kar ka ci kai makaryacin zan za su kai shi mutum, ba shi cikin bashi bashi ɗin nan sai ka dace da wanda yake da gaske ne, kaga ka sami Riba wannan. To a taƙaice ina kira da kaina da sauran mutane, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah fa ya kamata ka ka ji tsoron shi, ka san halin shi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da aka tura shi wurin kafiri Fir'aunu, Allah ya ce masa zan yi maka kaza, zan yi maka kaza. Amma da ya ga wani tunzuri sai da ya so ya ɗan ruga. Maki ya samu ci to Musa san halina. In Allah ya ce zai taimake ka, aka yi daidai to da bai yi ba, ka ce Allah dan mi baka ca. To saboda haka a san halin Allah, a ji tsoron Allah. Shi ko tsoron Allah wai ba lulluɓe ka langabai ba, a'a, duk abin da ya ce a bari gwargwadon iko a bari. Inda yake so ya same ka, shi ya same ka wuri kaza, ya same ka nan. Inda ya ce kar ka je, kar ya same ka nan shi Allah. Allah samu dace, Allah zamanar da ƙasar mu lafiya. Wanda Allah ɓata ma tunani, Allah dan iyawarka ka gyara musu tunaninsu. Ba za mu yi musu addu'a mu ce su lalace su yi kaza kaza ba. Allah kai kai yi halittar nan, Allah bayinka ne, Allah ka gyara mana su. Madadin mu nemi sulhu da su, Allah ka sulhunta su. Allah kai mana kariya, ka kare mutuncin mu da zuri'an mu. Wannan abubuwa da suka taso na matasa, Allah shirya mana su. Albarka Muhammadu Rasulullah, albarka wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.